Ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai. Su kenan?
Su ne. Dala dan ba mu lokaci za mu ɗan yi magana.
Yo in ka ce je wannan waye ɗauko shi?
Magaji da wuri ne fa.
To Alhaji kuma dai magaji wane ne? Dai ai kai kana ganin wannan kamar lawashin albasa, kai ka san ba zai iya ɗaukan wannan kayan shi.
Lawashin albasa. Ka fita na ce?
Na?
Eh. Buɗe nan. Ka jera musu.
Abincin kaji a cikin durowa Alhaji?
Na ce ka jera musu ko? Kai! Kai!
Na'am.
Na ce ka jera mu.
Dama kuɗin nan suna nan.
Wani me?
Ina a saka
Na ce ka saka su ma. Kai! Ya haka?
Alhaji.
Kai! Ya haka?
Na?
Me haka?
Ya haƙuri.
Alo? Dan Allah dan annabi ku ƙyale ni, wallahi wani abu nake yi.
Taska ne fa.
A'a taska. Ya akai?
Duk inda kake ka taho ta samu.
Alhamdulillah. Kai gani nan ma zuwa. To kin ga ƙarshen wulakancin da kike so ke ma akan kuɗi ya zo.
Assalamu alaikum, sunana Falalu A Dorayi, taska a shirin Gidan Badamasi. Abin da na fahimta da shirin Gidan Badamasi, an ƙirƙiri shiri ne na barkwanci domin samar da nishaɗi ga al'umma Hausawa a ko'ina suke a faɗin duniya wanda suke kallon tashar Arewa 24.
Ka ci kuɗi na, ka ci rigata, ka ci wayata, ka ce in cire maka Wallahi ba zan
wata ta ƙarya ce, dala cire mana. Wannan wayar ana kira.
Ka wannan wayar ma ƙyale ta wace ita ma. Cire masa layin sa ka bashi. Cire min wando na Allah.
Wallahi ba ka isa ba, ko dutse ya haife ka, wallahi ba zan tafi gida na tsirara ba.
Wallahi sai ka tafi gida tsirara. Ba ni wuri.
To sai ka zan wanka mamari wallahi.
Wanka mun zubar da kai yanzu a gurin nan. Cire min wando.
To kana ji?
Aha.
Inda dai ita duniya an babu barazana ai matsala ne.
cire wandon Wanka tsakanin kai idan sa za ka kalla.
Je gida in cire ba.
Sannan kuma a dukkanin cikin nishaɗi mu muna ƙoƙari mu ga mun sako wani saƙo da al'umma za su kama wanda zai zama ya kai su ga fahimtar wani abu da muke so mutane su fahimta. In aka kalli Alhaji Badamasi a matsayinsa na attajiri mai kuɗi da ya tara dukiya kuma ya kuma aure-aure a gurare da dama amma bai iya haɗa 'ya'yansa guri ɗaya ba. Wannan wasu abubuwa ne da suka faru a ƙasar Hausa da dama irin wannan aure-auren. Sannan kuma ta ɓangaren matsolanci, ma'ana a ce ƙulumi, mutumin da baya bayarwa, shi ma ya faru a ƙasashen Hausa. Irin an samu masu kuɗi irin wayannan wayanda suka dinga rigima da 'ya'yansu cewa ba za su, wasu ma suna ɓoye kuɗinsu ne a cikin silin.
Ai, mutumina, abin da nake so da kai, tun daga kan gidan gurmi zuwa gidan garaya zuwa gidan goge, sai na tabbatar na haɗe kowa tsaf, ni ne maji daɗinsu.
Hannunka, hannunka, matsato.
Eh? Ya haka?
Ba na?
Rai.
Na wazo ka duba mana nan gurin. Wallahi anan aka zuba. Duba nan.
Nan.
Nan, eh. Zuli, duba mana.
Ah.
Kai. Na.
Na.
Wala duba nan gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daska.
Ina.
Ina kuɗin mu yake? Ina kuɗi?
Na rantsi da Allah bazuka. Ido na idon kuɗin nan magaji da wuri yana kawo su muna zuba a kwali. Na ga 'yan dubu dubu a shimfiɗe. Yadda nake kallon sa Allah ya nuna mun annaba haka.
Wallahi ƙarya kake yi. Kai ka san inda abubuwan nan suke. Bazuka, aikinka ya zo. Ka binciki bawan Allah nan saboda munafiki ne shi.
Ina kuɗi? Bazuka, me kake jira da shi? Shi ne.
La ilaha illallah. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, shikenan ka kashe shi. Ka kashe. Ka gindin kunne?
So mun taɓo irin wannan gefen saboda ba ɗabi'a ce mai kyau ba ka tara 'ya'ya ka kasa ba su tarbiyya, sannan kuma ba ɗabi'a ce mai kyau ba ka ci idan ba za ka iya taimakon 'ya'yanka ta hanyar abin da Allah ya hore maka na kuɗin da kake da shi ba, to ka taimaka musu ta hanyar sana'a da nuna musu kai mai kai. In aka ji yadda Alhaji Badamasi yayi irin yawonsa na neman kuɗi, to bai kamata a ce kuma ya ɓoye wa 'ya'yan ba, tunda a cikin 'ya'yansa akwai mai buga kalangu, akwai wanda ya je ya buɗe gidan wasa, akwai wanda take yawon ta zubar a Lagos.
A ɗauka! Hey! Amige! A zauna! A kanta!
Mu muka ƙirƙiri labari bisa al'ada duk lokacin da na ƙirƙiri labari nakan ɗauki wani ragon guri in bawa kaina, saboda na ce ragon guri shine gurin da mutane ba su fiye ɗaukan sa da muhimmanci ba. Ni nakan ɗauka in bawa kaina wannan gurin, ina ganin zan iya bawa shi wannan matsayin, zan iya yin justice a wajen role ɗin. To kusan abin da ya sa kenan. Kuma da ni da marubucin da kuma mashawartanmu sun fuskanci yes, kai Falalu ka yi Taska ɗin wannan, kusan ta haka na samu wannan role ɗin. Ba zan ce kai tsaye ni na bawa kaina ba, domin sai da shi marubucin yake cewa ni ya hango a wannan gurin. So wannan dai ta haka dai ni na samu wannan matsayi na Taska. Zama barkanmu da dawowa. Haka dai lokaci yake shuɗawa. Yau wata 3 kenan da faruwar wani babban al'amari a gidan Alhaji Badamasi. Bayan Alhaji ya raba caka-cakan kuɗi ga 'ya'yansa su je banki su karɓi kuɗin mahaifinsu. Abin mamaki, suna zuwa banki ba su tadda ko kwabo ba. Wannan shine abin da ya ɗaga wa wasu daga cikin manyan 'ya'yansa hankali da ƙananan. Tuni wasu zuciya ta sa suka ɗebi kayan suka bar gidan nan. Yayin da wasu marasa zuciya da rashin madafa suna nan muna zaune tare da su. To wannan ba shine abin mamakin ba. Domin yau wata babbar rana ce da Alhaji ta yi tun sassafe ya kwarma min kira ta hanyar usur ɗinsa cewa in zo in zauna kan je ko ina, yana da babban bako da zai zo gidan nan. To bisa al'ada mu duk lokacin da muka ji bako zai zo muna sa rai da wani abu. Fata na dai Allah ya sa bakon nan wanda zai ce da ɗan gari ne. Shi yasa nake zaune kusa da shayi na ina jiran zuwan bako. To a matsayin director, to shi director kusan kullum ai kai ka ƙirƙiri kayanka kuma kai ne ka ba da umarni. So abin da na yi tunani shine wannan karan ba zan ba da umarni ni kaɗai ba, tunda series ne. Akwai abokan aiki na Nasiru Ali Koki.
Kuma Muhammad M.I. Sardauna na haɗa su domin gurin da ya zama bana ciki, to kuma su za su kusan ma dai aiki muka ringa yi, babu wanda za a ci shi ya fi wani, muna aiki tare ne gaba ɗayan mu.
Kana cin mutuncin ka sha rawani kamar mutumin kirki.
To canjin suna ne. Farko dai da sunana yana tashi daga A Ɗorayi, A Ɗorayi ya koma na Hauwa, daga na Hauwa ya koma Manga, daga Manga kuma ya dawo Taska yanzu. To kusan wani in ya kalle ka kowa da irin sunan da zai kira ka. Kuma abin da na fi abin nan ji yaro ya kira ni Taska, sarkin gulma, sai in ji abin bambara kwai. Saboda yana ganin kamar ƙanƙaramin yaro ya kira ni magulmaci, to amma bayan da za ka yi role ɗin da ka buga kenan baka da zaɓi da abin da aka kira ka da shi. Amma dai wannan abu da ake ba gaske ba ne, ƙoƙari ake a nusar da mutane cewa ga wani mugun hali wanda ba daidai ba ne mutum ya zama yana yin sa. Eh, na taɓa yi. Akwai a ɗan birni kusan mai dogon zango ne, sai kuma shi Kwana 90 da ake yanzu shi ma Arewa 24 shi ma mai dogon zango ne. Wayannan su ne dai series da na babu abin to kusan ba za ka taɓa gama location ba kai fushi ba. As a director kuma producer, ai hankalinka ba zai kwanta ba. Mutanen da muka tara, ina ji ba kowane series da aka taɓa yi a ƙasar Hausa ba ne ya tara. Kai, ina ji ko a kudu ba a yi series ɗin da ya tara 'yan wasa irin Gidan Badamasi ba. To haɗa irin wayannan mutanen ka ƙare lafiya zai wahala. Wani zai kula da kai, wani zai baka farin ciki, to kuma sai dai kai haƙuri. In ka kai zuciyarka nesa wani lokacin ba za ka iya kaiwa ba, sai ka yi fushin sannan kuma wani aikin za ka ga ya miƙe. Fushin yana da amfani kuma wani lokacin sauka ma kake yi. Hasali ma dai shi fim na barkwanci fushi bai fiye yawa a cikinsa ba. Dalili tunda kai kake ba da umarni bai kamata ka zama in kana fushi barkwancin zai gudu daga jikin mutane su fara tsoron yin abu.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Yawwa. Allah sa da yana nan.
Yana ciki.
To, zo nan. Ɗauko waɗannan kaya.
Duka?
Eh, ɗebo.
Na za su.
Wasu
Kai kai kai. Na ce zakka ce ne?
Me?
Zakka ce?
Zakka? To waye ce ma kuɗi ne haka ke zancen wani zakka? Ha?
To.
Wannan ka cika karambani. Ga ɗauko da Allah.
Yawa. Magaji da wuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Marhaba baka, marhaba baka.
Wallahi.
San da zuwa.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya al'amura.
Alhamdulillah. Ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai. Su kenan?
Su ne. Dala dan ba mu lokaci za mu ɗan yi magana.
Yo in ka ce je wannan waye ɗauko shi?
Ce jika.
To waye zai saka maka wannan?
Na ce jika ko? Kuma bari in gaya ma. Iya bakinka. In na ji ka faɗa ma wani, to ka bar gidan nan.
Ba wanda zai ji.
In amma ci ka bar gidan nan kenan. Gaba ɗaya. Kana ji na? Kana ji na?
Eh, ina ji. Na ce Alhaji.
Kai! Ya haka?
Na?
Me haka?
Ce ba a rufe nan gurin ba. Ya haƙuri. Gaba ɗaya zan ce zango na biyun nan kusan ya fi kowanne wahala.
Saboda ina ji ban taɓa, har yanzu ma wahalarsa nake sha, saboda tun daga kan mun canja an samu ci gaba sama da wancan, saboda kayan aikin da aka ɗauko da irin ma'aikatan da aka ɗiba wannan karan yana da yawa. Sannan mutanen da aka tara a set ɗin mutum 60 da wani abu, yin mu'amala da su zai baka wahala. Mutum 60 da wani abu muka daga jarumai zuwa crew da mataimaka ma'aikata, mutum 60 da wani abu muka tafi da su. To haɗa wa'annan a wurin aiki da wahala. Sannan kuma aikin yana da akwai sinasinai masu tsayi wa'anda za su yi daɗin kallo, amma wajen ɗauka kuma za su ba da wahala, sun ba mu wahala. Sannan kusan wannan karan na fito da yawa a cikinsa, wanda shi ma ya bani wahala as a director actor. To na sha wahala gaskiya.
Wa.
Alhaji, na ji kamar ka ambaci burkutu. Ka taɓa shan burkutu ne?
Eh to, na taɓa sha a bisa laluri.
Oh, Allah Alhaji.
Ƙwarai kuwa. A zamanin da zan auri gatumar Indiya. Ba kan saurayina ba. Ka san sarkai. Sukan tilasta mutum.
Ƙwarai kuwa.
Haka suka ringa bani har na sha ƙoƙo 5.
Ƙoƙo 5? Kuma Alhaji ba a san ranka ba?
To nawa ne ƙoƙon? Abun ba bai fi iya wannan ba fa.
Girman wannan ƙwaryar?
Eh?
Ka shanye 5 kuma ba a san ranka ba? To, ni to gaskiya ba a san ranka ba ne Alhaji.
To na tambaye ka mana.
Na'am.
Taska.
Burkutu.
Yanzu kai kana jin na yafe ma yaran nan su zo su ci gaba da zama da ni a gidana?
To Alhaji, in aka duba mugun hali na 'ya'yanka da muguwan nufaƙarsu, billahi azimu gwara su ƙara dan najeji. Amma kuma in aka duba dangantaka ta uba da 'ya'ya da jini, kuma dole sai an yafe wani lokacin yaro yake gyaruwa a jikin iyaye, sai a ce su dawo ɗin, amma ba dole ba ne.
Haka yake. To kenan kana jin na yafe musu.
To adalcinka ne Alhaji in ka yafe. In ka yafe musu adalcinka ne, za su ji daɗi su zauna a inuwar mahaifinsu. Sun ɗin da ya fi bani dariya, to akwai sinasinai da suka fi ba da dariya a cikin shirin. Ba za ka iya lissafa ba. Gidan Badamasi kusan the whole abin da tun daga farkon episode 1 zuwa ƙarshen 13 ɗin duka abin dariya ne, wanda sai dai mutum ya kalla. Amma dai na san kam daga farkon zuwa ƙarshe mutum ba zai iya haƙuri ba da dariya, dai sai a shirya dai kamar yadda muke gaya mutane, mutum ya shirya.
Kirga kanmu. Yanzu ba mun fara yin yawan da za mu kasa ƙirga kanmu. A kwashe wannan kuɗin mu fita da su daga gidan nan, a sasa a bayan mota.
Wa? A kai su ina? Ina za a kai su?
Ke ba
Kai mana bayani inda za a kai su. Aka kai mu inda za a fara a mana duk a mana.
Kai! Ba ki san gidan baba na Osokoro ba?
Ani na sani.
Kamar ya ka sani.
Gaskiya ne.
Wani irin son kuɗi ne jama'a.
Fata na ƙarshe shine yanda Allah ya ɗaukaka gidan Badamasi na farko, Allah ya ɗaukaka wannan na biyu ya zama fiye da haka. Kuma ne wa mutane fata alkhairi yadda suka karɓe mu, duk da mun zo daga baya, amma kuma alhamdulillah ya zo mu daga baya ya zama da mu kamar muna gaba. Kuma muna fatan duk lokacin da aka kurakurai akan bi mu ta kafar sadarwar mu da kuma page ɗinmu na gidan Badamasi da ke Twitter ko Instagram, ko kuma kan page ɗinmu da yake namu na kanmu ko na mawaye a cikin 'yan wasan da kake da shi, ka bi shi ta DM, ko kuma in ya ɗora wani abu na promotion na fim ɗin, ka gaya masa cewa ga gyare-gyaren ku. In ba ku manta ba, mu masu karɓar gyara ne, tunda gyaran ku mun yi amfani da shi lokacin da muka fara gidan Badamasi zango na farko, daga episode 1 fitowa ta farko kenan da fitowa ta biyu, episode 2, an ce ba a son wannan dariya da aka ringa sawa, wanda mun faɗa normally shi sitcom, tunda series sitcom yana buƙatar wannan dariya. To amma Hausawa mu suka ce ba sa buƙatar ta. To sai muka ce to mu je mu cire. Daga nan muka koma studio muka sake zama da editor muka cire duk wata inda dariya take daga fitowa ta uku shine episode 3.
Zuwa na 13 don mun cire dariya. To duk wannan yana cikin shawarwari da muke karɓa daga page ɗin Arewa 24 da page ɗinmu da kuma da inda to duk inda ga wannan gyara a kira mu a gaya mana, insha Allah za mu bi, kuma mu masu san a ba mu gyara ne za mu gyara. Mun gode, salamu alaikum.